سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 25 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 6 ga watan Februari shekara ta 2002. Wani lokaci ne wanda a yanzu ɗin nan insha Allahu ta'ala a wannan masallaci namu mai suna wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Alhamis 25 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 6 ga watan Februari shekara ta 2002. Za mu fara karatun littafin ainihin wato aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu a kanta, wallafar babban limamin musulunci, limamin ahli sunna da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya, al-imam al-mubajjal Abu Abdullahi Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Tahqiqin baban Abdurrahman Fawaz Ahmad Zamrali, wanda ainihin yi wannan tahqiqi a ainihin wato 15 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1400 da ainihin 11. A taƙaice wannan littafi ne ɗaya daga cikin littattafai ƙanana guda uku waɗanda wannan babban malami ya ainihin rubuta su don bayyana ainihin aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kai, aƙidar da manzon Allah ya bar mumine a kai, aƙidar da manzon Allah ya rasu ya bar ainihin sahabban shi a kai, aƙida da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu da ita. Wannan shi mai ta haƙiƙin littafin nan ya ciro shi ne daga Tabaqatul Hanabila a cikin mujalladi na 1 shafi na 130 zuwa 131, a ƙarƙashin tarjama Alhassan ɗan Ismail ɗan Rib'i. Wannan ainihin wato a ciki ya ambaci jimillar aƙidar mutum 90 daga cikin ainihin tabi'ai na ainihin limamai na musulunci da kuma manya-manyan limaman musulmi da limaman salaf da kuma malaman fiqhu irin su Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da ainihin makamantansu. Abinda muke so mu fara da shi shine tarihin shi kan shi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wannan littafi ne takaitacce, duka-duka bai wuce shafi ɗaya ba. Zaka ce a duk aƙida Annabi ɗin ita kenan? A'a, baka gane abin da ake nufi ba. Ana nufin matsalolin da aka yi rikici a tsakanin ahli sunna da mu'tazila da sauran 'yan bid'a irin 'yan shi'a da 'yan kadariya da makamantansu. To daga cikin matsalolin nan wacce aƙida ce daga ciki manzon Allah ya rasu akai? Sai ka rabu da sauran sai ka riƙe wannan. Abin da ake nufi kenan. Don haka ba wai zaman darasi ne za a yi ta gaya maka akan kaza ga abin da Annabi yake da aƙida akai. A'a, matsalolin da ake rikici akai kamar matsalar kaddara, shin kaddara gaskiya ce ko ba gaskiya ba? In gaskiya ce menene haƙiƙaninta? Shin ana shafa akan huffi ko ba a shafa akan huffi? Shin ana bin yan bid'a sallah ko ba a bin yan bid'a sallah? Wai ma mecece bid'a kuma su wane ne yan bid'a? Sannan gaskiya ne jihadi tabbataccen abu ne za a iya yin shi ko kuwa sai sadda mahadi ya sauka? Da makamantan matsaloli irin waɗannan waɗanda aka samu rigingimu a kai, shine ake son a ji menene Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kai, me ya karantar da sahabban shi, menene ya mutu ya bar su a kai. To shine abin da ainihin wannan littafi yake nufi. Don haka sai malamin ya ce tarjamatun mujaza lil imami Ahmada mu'allifi hadha al-i'tiqadi, takaitaccen tarihi na al-imamu Ahmad mawallafin wannan aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A taƙaice malam ya ce huwa al-imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asad ibn Idrisa Abdullah ibn Hayyana ibn Abdullah ibn Anas ibn Auf ibn Qasit ibn Zamin ibn Mazin ibn Shayban ash-Shaybani. Wannan ita ce salsala da ainihin nasabar Imamu Ahmad tun daga iyayen shi da kakannin shi da can dai sama. Aka ce shine Imamu Ahmad.
Dan Muhammadu dan Hanbal. Ashe da ake cewa Ahmadu ibn Hanbal, Hanbali din ba mahaifin shi ba ne kai tsaye, kakan shi ne, mahaifin baban shi. Shi kuma Hanbali dan Hilalu dan Asad dan Idris. Idris din sunan shi na hakika Abdullahi dan Hayyan dan Abdullahi dan Anas dan Auf dan Qasid dan Mazina dan Shaibana Bashaibani. Shi yasa kake jin ake cewa Imamu Ahmad al-Imamu Shaibani. Wulida fi Rabi'in al-awwal sanata 64 wa mi'a. An haifi Imamu Ahmad hijira annabi na da shekara 164. Walamma mata abuhu wa huwa saghirun tawallathu ummuhu wa rabbathu tarbiyatan hasana. Yayin da mahaifin shi ya rasu tun yana ƙarami, sai uwar shi ta ɗauki nauyin tarbiyyar shi, ta yi mishi tarbiyya, kyakkyawar tarbiyya. Kasance uban shi ya mutu, wannan bai ba da dama ta bar shi ainihin ya zama ɗan iska, ya zama mashayin shalisho, ya zama ɗan sara suka. A sai ta tarbiyyar shi kyakkyawa ainihin tarbiyya. Wabtada fi talabil ilmi min shuyukhi Baghdad, sai ya fara neman ilimi daga shehunan Baghdad, can ƙasar su kenan, garin su kenan, Baghdad ta Iraq. Wa talaba al-hadisa, ya fara koyon ilimin hadisi, wa huwa ibn 16 sana, yana dan shekara 16 ya fara koyon hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imamu Ahmad bin Hanbal, abokan shi kuma su ne su al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, yace Ahmad ibn Hanbal imamun fi samani khisal. Ahmad dan Hanbali limami ne, shugaban musulmi ne, abin aikoyi da shi ne a ɓangarori takwas. Na farko, imamun fil hadisi, limami ne a cikin ainihin hadisi, ƙwararre ne, ya kai ya komo game da ilimin hadisi, game da fahimtar hadisi, game da riwaya hadisi, game da aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta kai matuƙa wata ran hadisin manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kira wanzami, an yi mishi ƙaho, ya baiwa wanzami dirhami kaza. Imamu Ahmad yana gama karanta hadisin, shi ma ya nemo wanzami ya mishi ainihin ƙaho, ya biya irin wannan dirhamin da manzon Allah ya biya, saboda tsabar aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda san hadisin annabi, hawaka yake rerawa hadisi, hawaka yake rerawa malaman hadisi, yana cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Yace addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine hadisi. Madalla da kai matashi in kai dace da taguwa irin wadda take ta hadisi, ma'ana ya zan kai a cikin taguwar da ka danka za ka hau kai aiki da ita, ita ce hadisi, to madalla da wannan taguwa taka. Yace la targhabanna anil hadisi wa ahli, ahir kakka sake ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci yan na ga hadisi, yan zan yi aiki da hadisi, yan aiki da hadisi, kakka kyamace su. Sai ya ce fala rubbama jahilal fata asral huda wa shamsu bazighatul laha anwaru. Yace ai so da dama kakan ainihin kaucewa hanyar shari'a, ka nemi hanyar shari'a ka rasa. Yace to amma hadisi dai rana ce ga ta nan dodar ta fito, babu duhu balle ka ce ka bata, sai ka kama sai ka yi aiki da shi. To Imamu Ahmad bin Hanbali kenan, in dai wajen aiki da hadisi ne, in dai wajen aiki da sunna ne, har sai da ta kai ta komo wani zamani kowa ya kwanta dama, kowa ya gaza, kowa ya kasa game da kare hadisi da sunna, Imamu Ahmad shi ya tsaya, ya ci duka, ya ci zagi, ya ci ɗauri, ya sha sharri da ƙazafi da wulaƙanci da talauci da bala'i, ba irin wanda ba a haɗa mishi ba akan aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sakamakon nan ne kamar yadda ba da daɗewa ba in Allah so zaka zo ka ji har ake kiran shi Imamu ahli sunnati wal jama'a, limamin ahli sunna da sauran dukkan jama'an musulmi, saboda a zamanin shi ba wani limami sai da ya kwance rawanin shi ya ɓoye, yana tsoron ma a ce shi ya san wasu mutane ahli sunna. Imamu Ahmad ko ya tabbatar da rawanin shi na sunna, lallai sai an yi aiki da hadisi, sai an kare aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka dai ji liman ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imamun fil fiqh, sannan a wajen fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma limami ne. Imamun fil lugha, a wajen lugha kwarewa game da harshen larabci, nahwu da sarf, balaga da adab da makamantansu, Imamu Ahmad ya kai matuƙa, ya kware ga iya waƙa, ga sanin ash'arul arab, ga sanin ayyamul arab da sauran abubuwan da ke da alaka da adab.
Sannan imamun fil Qur'ani, Imamu Ahmad limami ne a wajen karatun Alqur'ani, fassara shi, ilimin Alqur'ani, komai da ya shafi Alqur'ani Allah ya wa Imamu Ahmad baiwa irin wadda ya mishi. Sannan imamun fil faqari, limami ne kuma a wajen talauci. Ina ma'anar limami a wajen talauci? Me yiwa kai ka fahimci ai abin da ake nufi ya fi kowa talauci, ya fi kowa fatara, ya fi kowa tsiya. Ba haka ake nufi ba. In ka ji malaman salaf suna tarihi aka ce wani limami ne a cikin faƙar, ma'ana ya iya ririta talaucin shi, ba shi da shi ba zai yadda ya tozartar da kanshi saboda yana neman abin duniya ba. A'a, zai haƙura da wannan ainihin talauci da Allah ya aza mishi, ya kuma yadda zai manejin rayuwar shi haka, ya gudanar da ita a talaucan, amma kuma sai ka gan shi a cikin kana'a, a cikin wadata, ya samu wadatar zuci. Shine abin da ake nufi da limanci a cikin talauci. Ba wai limanci a cikin talauci, limanci a cikin tsiya ya fi kowa tsiya ba. Ma'ana ta ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, in ka ji salafu sun yi itlaqin faqaru, wani lokacin suna nufin ainihin at-tasawuf, sufanci irin na sunna. In kana yawan karanta littafan abin nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su ainihin wato Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan da makamantansu, zaka yawan jin yana cewa su wana fuqara'u ne. In yana cewa fuqara'u a nan yana nufin sufiya waɗanda suke lazimta sunna a wajen sufancinsu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sannan imamun fi zuhudi, limami ne game da wajen taka tsantsan wajen bin shari'a. Haka ya kamata a fassara zuhudu jama'a, taka tsantsan wajen bin shari'ar musulunci, mutum ya rinka taka tsantsan kai ya bi abin da ba daidai ba. Amma fassara zuhudu da gudun duniya, babu shakka wannan na daga cikin ta'adi mafi girma da aka yi a duniya, wanda ya haddasar da bala'o'i iri-iri. Sai a ce zuhudu gudun duniya, wani ma mugu har rawa yake wai shi zikirin shi kenan, zuhudu gudun duniya, zuhudu gudun duniya, ana kuma miƙo mai duniya yana ƙarfi. To ka gani, ma'ana wai abin da aka fassara mutane zuhudu kenan wai gudun duniya. Wannan kuskure ne gaskiya. Me yawa ka ji muna wani lokacin mun saki kawai muna faɗi ne irin yadda suke faɗi, amma haƙiƙanin zuhudu in aka ce gudun duniya, ai Allah bai ce a gudu duniya ba. Allah cewa ya wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da Allah ya baka a nan duniya kai ƙoƙari ka nemi lahira da shi. Ashe an ce ka guji ita duniya tun farko ma ba za ka nemi wani abu ba balle Allah ya baka shi ka nemi lahira da shi. Sai ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar kuma ka manta kana da rago a nan duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka ka kyautata. Ɗaya kenan. In ka karanta suratul a'raf tana cike da bayanai dangane da babu wanda ya haramta sanya kyakkyawar riga, sanya hawa kyakkyawan abin hawa, cin kyakkyawan abu mai daɗi. To sai mutane, sai malamai miyagu sai suka yi muguwar fassara, sai aka ce ai ma'anar zuhudu ya zama kai rigarka ta fi ta kowa mutuwa, abin hawanka ya fi na kowa lalacewa, gidanka ya fi na kowa rakwakwabewa, in ya zo ma ka zauna gidan da in damuna ta zo za ta tafi da kai da gidan, ka ji saboda neman bala'i gaba ɗaya. Duk wannan muguwar fassara ce da aka yi wa zuhudu. Su waɗannan miyagun malamai da suka yi wannan fassara suka ce ma'anar zuhudu kenan. Da tafiya ta tafiya rayuwa ta ƙura su suka rasa yadda za su, sai kuma suka dawo su nemi halattar da abubuwan da suka haramta, sai suka nemi halattawa kan, sai suka ce to su khawas ne, su na hannun daman Allah ne, abin duk da yake haram ɗin nan da suka ce to amma ban da su. Mun fahimci wannan da kyau ko? Su ne sai Malam Abdurrahman bin al-Jawzi ya ba da labarin su a cikin littafin shi ainihin wato Talbis Iblis, ya ce sai suka koma suna holewa irin yadda suke so. Daga nan ne kaɗe-kaɗen mandiri suka shigo da abubuwa na holewa, sai a ce ai shi wani shehi ne, ai shi wani kaza ne, dan haka dokar da ku kuke aiki da ita ta haram da halal, shi ba ita yake aiki da ita ba. Kun ga duk wannan ƙetar haddi ne ya kawo. Babu wanda ya haramta abin da Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li'ibadihi wat-tayyibati minar rizqi. Yanzu alamar tambaya Allah yake sawa tana kallon ka, ita alamar tambaya Allah yana cewa ka ce musu, ka tambaye su, wane ne ya haramta at-tayyibat, ma'ana kyawawan abubuwa da Allah ya halitta na tufafin sawa, agogo ne, riga ce, rawani ne, hula, takalmi, mota ce, wanda irin abu. Sannan sai ce wa tayyibati min rizq, da abinci wanda yake mai daɗi ko abin sha. Waye ya haramta? Babu. Sai Allah da kanshi ya ce qul hiya Lillazina amanu fil hayati dunya. A nan duniya Allah ya yi waɗannan abubuwa ne don mumine su ci mai kyau, su sha mai kyau, su hau mai kyau, su auri mai kyau, su sa mai kyau. Amma kafirai sukan ci albarkacinsu saboda zaman duniya ba zaman lahira ba ne. Sai ce amma khalisatan yawmal qiyama, ranar kiyama sai mumine kaɗai. Dan menene? Saboda rashin fahimtar addini sai ku ƙaurace gaba ɗaya, wai sai ka ga.